Jihar Zamfara ta daɗe tana fama da matsalolin tsaro da rikice-rikice tsakanin al'ummomin Hausa Fulani, wanda hakan ya tursasa ma mutane da dama yin hijira zuwa waɗansu wurare domin tsira da rayukansu. Bisa ga wannan ne waɗansu matasa suka ƙirƙiro da ƙungiya mai suna Zamfara State Youth Vanguard da ke da wakilci a ɗaukacin ƙananan hukumomin mulki 14 da ke jihar domin ƙarfafa zaman lafiya a tsakanin al'ummar Hausa Fulani. A yayin wani gangami da taron matasa na wuni ɗaya da ƙungiyar ta shirya, Malam Hafizu Hadi Mai Kanti ya gabatar da maƙala wadda ta mayar da hankali akan muhimmancin haɗin kai da wanzuwar zaman lafiya a tsakanin al'umma, wadda ta yi tsokaci akan muhimmancin haɗin kai da wanzuwar zaman lafiya a tsakanin al'umma.
To, tsaro wani muhimmin abu ne, kuma tsaro wata babbar ni'ima ce da Allah ya ma ɗan adam. Bayan ni'imar imani, babu wata ni'ima da ta kai ni'ima ta tsaro.
Shugaban ƙungiyar, Umar Hadi Bayes, ya ce yanzu haka suna ci gaba da wayar da kan al'umma akan muhimmancin farfaɗo da zaman lafiya a tsakanin al'ummomin Hausa Fulani, musamman matasa.
To, al'ummar jihar Zamfara, ina ƙara kira gare ku, don Allah duk abin da zai kawo mana zaman lafiya a jihar, don Allah a yi ƙoƙari a yi shi. Duk kuma abin da yake na tashin hankali ne, muna kira da al'ummar jihar Zamfara a nisance shi.
Shi ma wanda ya assasa ƙungiyar, Abdul Bashir Umar, ya yaba ma Gwamna Dauda Lawal bisa aikin gina gidajen 'yan gudun hijira 500 da yanzu haka yake gudana a ƙauyen Mahuta da ke ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, tare da bayyana buƙatar da ke akwai na tabbatar da mayar da ɗaukacin 'yan gudun hijira da ke jihar gidajensu na asali.
Daga cikin manufofin wannan ƙungiya, taimakon 'yan gudun hijira. So mai girma mataimaka, mai girma gwamnan jihar Zamfara ya yi alƙawari kan 'yan gudun hijira da ake ginawa, za a yi ƙoƙari a gyara shi da gaggawa domin hannun ma ita wannan ƙungiya mai albarka wacce take da manufar ceton wannan jiha daga cikin halin da take ciki na rashin tsaro, don ku kula da 'yan gudun hijira a wannan camp ɗin, insha Allah.
Waɗannan kiraye-kirayen dai na zuwa ne 'yan kwanaki kaɗan bayan waɗansu 'yan gudun hijira sun gudanar da zanga-zangar lumana a fadar gwamnati da ke Gusau, inda su ma suka bayyana buƙatar su na farfaɗo da zaman lafiya da kuma mayar da su gidajensu na asali. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.